Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin kashi na 18. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da kuma sharing. Yanzu dai ba wannan ba. Kun san hatsari ne a bar yarinya karama kamar wannan ita kaɗai cikin gida babu kowa a wannan zamanin da muke ciki ko? Hakan ya sa fa uwarta ta kawo ta gurinki don ki riƙe mata ita har lokacin da za ta dawo. Dan da kanta mai masa sai da ta yi min magana akan zaman yarinyar a gidana, shine ma dalilin da ya sa na bar ta, kowanku bai sani ba. Amma kuma da kin bani mamaki wallahi. Yarda ne fa ya sa mai Jidda ta bar ta a gurinki. Yau ina wayanki da iliminki ya tafi, ina suka shiga da zaki tura wa 'yar mutane wannan aƙidar na bijirewa? Alhaji, ni ba kyauta zan ɗauke ta ba, kuɗi zan bata ita da iyayenta don ina buƙatar taimako. Wani irin tsaki ya ja ya ɗauki wayar shi, namban Amira ya kira tare da babban ɗan shi, ya ce su zo yanzun nan falon shi. Ba daɗe ba sai ga sai ke cewa ya raka Amira ta zo da Binti yanzun nan su ce in ji shi. Binti har ta rufe gida da ɗaki, amma jin da ta ana ta bugawa tare da kiran sunanta ya sa ta buɗe ƙofar ta fito. Duk ta faɗa ta rame lokaci guda da ita ta canza don fitanan da ya same ta. A tsiwance Amira ta ce, Da ya Imran muke, baba ne ya ce mu zo da ke yanzun nan. Daga haka Amira bata sake cewa komai ba, ta tsaya jiranta ta shirya su tafi. Jin Alhaji da kanshi ke neman ta yasa ta ɗauko hijab ɗinta zuwa amsa kiran, inda ta biyo bayan su simi-simi har falon Alhajin. Shi kan Imran bai san komai ba, yana cewa ga ta nan, juyawa ya abin sa ya fita falon shi da Amira. Guri ta samu ta zauna a makure, duk ta koɗe lokaci guda ta fita. Lokaci guda da ita fuskar ta duk ya wani koɗe mata. Gaba ɗayan su kallon ta suke yi. Take ta ba Alhaji tausayi ya ce, Fatima, me yake faruwa ne? Sai ta shiru ta dukar da kanta ƙasa tare da sako wasu hawaye masu ɗumi daga idanunta. Ganin ba za ta yi magana ba ta sa Alhaji cewa, me kike a gidanku ke kaɗai? Baki tsoron dare wasu miyagun ɓata gari su shigo maki ke kaɗai a gidan, ƙaramar yarinya da ke? Nan ma Binti sautin kukanta ta ƙara ba tare da ta yi magana ba, sai tsoron da ya kama ta a cikin ranta lokaci guda, don ita ba ta ko tunanin haka ba. Ya ce, kin faɗa wa mai Jidda abin da ya faru tsakaninki da Hajiya Kubura ne? Da sauri ta ɗago kai tare da cewa cikin kuka, ban faɗa wa kowa ba baba. Baki kyauta ba Fatima, don kin ga amana kike a gurinta, a gurin mu ma baki ɗaya. Idan wani abu ya same ki da mu ya same ki da mu uwarki za ta yi kuka. Baba, ku yi haƙuri, amma ni na guji haɗin hasuma ne a kaina, shi yasa na koma gida. Baki kyauta ba kenan. Baki kyauta ba kenan, baki riƙe mai Jidda a matsayin uwa a gare ki ba, tunda har zaki iya ɓoye mata maganar ki. Da sauri ta ɗago kai ta ɗan kalli Maji ta ce, ba haka ba ne baba, ban son wani abu ya faru ne a tsakaninsu, don na ga akwai yarda a tsakaninsu. Inda momi take zaune ɗan kalla ya ce, kin ga ƙaramar yarinya ma ta fi ki tunani. Wai mai ya same ki ne Kubura da zaki wannan ɗanyen hukunci wa kanki haka? Maganan nan ba abun kunya ne gare ku ba abokan zaman ku su ji shi. An yarda da ke a baki amanar yarinya, sai kuma ki mata wannan ɗanyen aikin haka? Ki tuna fa ke ma kin haihu, idan wani yayi wa yaranki haka zaki ji daɗi? Ba fa rashin gata ne yasa kika ganta nan ba, lalura ce ta kawo ta gurin mu. To amma Alhaji, ai ni na ga dakata don Allah, wallahi biki kyauta ba kuma kin bani kunya. Yau a ce ke kika yi wa mai Jidda haka a gidan nan? Ki tashi ki koma ɗakin ku, kuma na kashe wannan zancen a gurin nan, kada na ji shi wani guri don ranku zai ɓaci. Daga yau ke mai Jidda na bar miki riƙon yarinyar nan a hannunki, ko da uwarta za ta dawo. Ko da uwarta ta dawo zan yi magana da ita, kada na ƙara jin zancen nan ko nan gaba. Bintu ta miƙe jiki ba ƙarfi tana faɗin, na gode baba. Cikin kuka tana fita ta je na cewa, ke kuma Kubura, wallahi duk na jikin wa yarinyar nan wani mugun kallo a gidan nan, sai na saba miki ta yadda baki zata ba. Bintu tana shiga ɗakin da ɗan muryar sallama, duk su Amira suka kalle ta a wulaƙance, bata gane musu ba. Bata jima da shiga ba sai ga Maji ta shigo tana cewa, Amira, haɗo mata ti mai zafi ta sha magani. Nan take mayar musu da maganar yadda aka yi Sai ko suka shiga zagin Hajiya Kubura sai da ta watsa mu. Sai da ta tsawatar musu. Ta juya kan Bintu tana cewa, Fatima, ashe baki ɗauke ni uwa ba da har zaki iya biye min, da zaki iya ɓoye min magana irin haka tunda na dawo. Cikin kuka ta ce, Mama, ban so ku yi fitina ne, shi yasa na ga gara kawai na bar gidan gaba ɗaya. Nan maji ta mata faɗa sosai tare da ƙara ba ta shawara akan mutanen gidan gaba ɗayansu. Binta a ranta ta ce, na fi ki sanin komai yanzu ai mama. Nan dai sa Amira ma suka yi mata magana sosai akan zaman duniya. Duk yadda suka yi da momi ta kwashe ta faɗa musu komai, suka shiga tsinarta, tsine mata da kwashe mata albarka. Nokin ɗin ƙofar take a hankali yayin da take jin sautin kiɗa na tashi daga ɗakin, sai dai ba a da niyyar buɗe ɗakin a lokacin. Ƙara sautin nokin ɗin da aka yi ta yi, sai ta ji ana cewa, wai waye please ke damuna haka? Mai ɗakin tana buɗewa sai suka fara kallon kallo a tsakaninsu don ba wanda ya san wani a cikinsu. Kina neman wani ne please? Har lokacin tana tsaye ta tare ƙofar ɗakin nata ta inda mutum zai iya shiga ɗakin. A'a, gurin ki dai na zo. Ni kuma? Ta faɗi cikin ɗan mamaki a fuskar ta tare da ɗan sake fuska tana ɗan kaɗa idanuwanta cikin mamaki. Eh, duk da dai na san baki san ni ba, amma dai gurin ki ɗin na zo. Ok, to shigo daga ciki mana ko? A tare suka shiga ɗakin a lokaci guda suna tafiya a jere da junansu. Kujerar da ke ɗakin ta nuna wa Raiha ta zauna, inda Raihan ta gane nufinta. Ta zauna kamar yadda ta buƙace ta da ta yi. Juyawa ta yi zuwa ciki sai ga ta ɗauke da kwalin juice da cup a hannunta. Inda Raiha take zaune ta zo ta ajiye drinks ɗin tana cewa, bismillah. Raiha ko sai bin ɗakin take da kallo, wanda ɗakin ya yi mata kama da ta mai zaman kanta ko kuma wacce ta zo karatu a garin. Idon ta ya kai kan kwalaban syrup ɗin maye da ke saman wani ɗan tebur can gefe guda. Ki sha, ki sha mana, bismillah ko sai ta kai idanunta kan kwalaban da Raiha take kallo ta ce, ko ke ma dai 'yar hannu ce na miƙo miki ki sirka da su ne? A'a, bar shi kawai, ni sai dare nake sha idan zan kwanta, ya fi min caji dan ina gudun mutane su gane ina wannan harkar. Dariya Nuru ta yi har fararen haƙoranta suka haska daga bakinta tana cewa, kai har kin bani dariya wallahi, ashe da sauranki ke har yanzu da sha da rana da dare, ai ni duk ɗaya ne na ɗauke su a gurina. Haka da kika ce, amma akwai bambanci gaskiya, baki dai ganewa ne, kowa da nashi irin ra'ayin nake gani. Kurɓa biyu Raiha ta yi wa juice ɗin sai ta ajiye cup ɗin tana kallon Nuru cikin murmushi. Nuru ta ce, ni kin bar ni a duhu, ban fa gane ki ba gaskiya har yanzu, gashi kuma kin ce guri na kika zo. Raiha ta ce, eh gaskiya baki san ni ba, ni ma haka, sunana dai Raiha amma mutane suna kirana da Raihanatu, musamman ma iyayena. Ok, ni Nuru nake, karatu ne ya kawo ni wannan garin, ina karatu a Ɗan Fodiyo University ne. A ran Raiha ta ce, shi kam karatu. Ashe kam karatu kika zo kika bige da harka kenan a garin da ba a san ki ba. Raiha ta ce cikin murmushi, ko kin san Nasir Habib mai aiki a Sokoto Cement? Nuru ta ce a ranta, au budurwar Nasir kenan ta biyo ni dan ne mata snatching ɗin shi a gurinta ko? Ai ko yarinya kin zo gida wallahi, dan zan maki wankin babban bargo yanzun nan kuwa. Amma sai ta ƙyale a fili tana cewa, na san shi ko ƙwarai da gaske, an jima kaɗan ma za ki ga ya zo nan. Ai idan ya taso daga gurin aiki. Raiha ta ce, good, zan iya kiran ki da Anti Nuri don ko ba a faɗa ba na san kin girme ni. Da fatan za ki saurari maganar da na zo miki da ita da kunnen basira ba tare da kin fassara min zance na ba da wani abu. Ok, ke nake saurare, ina jin ki. Da farko dai kamar yadda na faɗa miki suna na Raiha, kuma ni haifaffen wannan gari ne, muna zama a unguwar Alƙilla ne ni da iyayena. Sai kuma ta yi shiru tare da ɗan kallon saman silin ɗin ɗakin. Zuwa ɗan wani lokaci Nuru ta ce, ke nake saurare fa, kada mu ɓata lokaci. Ba zancen ɓata lokaci ai, dan magana ce mai muhimmanci da za ta amfane ki na zo da shi. Ta ce, ok, ai ina sauraron ki ko? Raiha ta ce, kafin Nasir ya neme ki ni Raiha ya fara nema, amma sai Allah ya tsallakar da ni daga mugun nufin shi a kaina. Kamar ya mugun nufi kuma Nuri? Nuri ta tambaya a cikin mamaki da son ƙarin bayani ga Raiha ɗin. Raiha ta ce, niyyar shi na shigewa 'yan mata.
Ya sace zuciyarsa da so da ƙauna kamar yadda yake maki a yanzu haka, amma fa daga baya za ki zo ki sha mamaki dan ba nufin shi kenan ba kanki. Nuri ta ce, a gatsala Allah ko? Raiha ta ɗauki kwaf ɗin drinks ɗin da ta aje, ta ƙara kaiwa a bakinta ta ɗan kurɓa kaɗan, sai ta juya gurin Nuri ta ce, wallahi wallahi idan biki yi hankali ba, a ƙarshe zai yi safarar ki ne zuwa ƙasashen Turawa, ya tura ki karuwanci a can, ya kuma karɓe passport ɗinki. Duk kuɗin da zaki samu sai dai dila ya turo mashi ta account ɗinsa. Ke, kada ki maishe ni ƙaramar yarinya mana, ke dai kin zo da sigar na bar miki Nasir dan ki yaudare ni da wannan magana, na ji tsoro na ce ban son ki sai ya koma miki ko? Allah sarki, babu ko ɗaya wallahi, dan idan da na yarda da yanzu ni ma na zama tarihi a gurin iyayena da ƴan uwana. A neme ni a gari a rasa inda na shiga. A neme ni a rasa inda na shiga, amma sai Allah ya kare ni da yake ban da rabon wahala. Na samu wani abokin shi ya tausaya min ya faɗa min ainihin gaskiyar abin da yake na. Raiha ta miƙe tana cewa, ni zan tafi tun da na ga kamar baki yarda da ni ba yanzu, amma na san wata rana za ki tuna da wannan ɗan zaman da muka yi da ke. Ni zan tafi kuma ban tsoron ki faɗa mishi cewa na zo gurin ki, dan yanzu a shirye nake da na tona mishi asiri a harkar da yake yi. Ta juya tare da ɗaukar jakarta da ke saman kujera tana cewa, idan kin shirya saurare na sai ki neme ni. Har Raiha ta kai ƙofa za ta murɗe ƙofar, Nuru ta ce, kin ga dawo ki zauna, ai ba mu gama magana ba tukun ko? Baki da niyyar saurare na shi yasa kina ganin kamar kishin Nasir na tare da ke yasa ni zuwa gurin ki ko? Ba haka ba ne, amma akwai wasu 'yan tambayoyi da zan maki, ina buƙatar amsa daga gare ki. In na ji su daidai kin yi gaskiya. Raiha ta dawo ta zauna tana kallon Nuru ido cikin ido ta ce, ina sauraron ki. Wai ma ta ina zan fara tambayar ki ne, duk kin sa ni a caji wallahi. Duk ta inda kika fara in na sani zan baki amsa insha Allahu. Ok, to don Allah kun kai kamar tsawon wani lokaci da shi Nasir ɗin a tare? Gaskiya mun kai kamar wata 8 muna tare, inda a sannu ya fara koya min wasu abubuwa na rayuwa. Kallon ta Nuru ta yi da kyau ta ce, lallai ma, amma ce min yayi tunda matar shi suka rabu bai ƙara neman wata ba bayan ni. A'a, ƙarya yayi miki, dan kafin ni akwai wasu da har yayi galaba a kansu. Yanzu haka suna waje on behalf of him suna karuwanci a Spain. Kai, wai da gaske kike da zancen ki? Ni yar uwa wallahi ba ƙarya a magana ta, sai tsabar gaskiya kawai. Ok, ya taɓa zuwa da ke tafiya ne ke da shi ku bar garin nan zuwa wani waje? Ta ce ƙwarai, mun je Lagos da sunan ya tafi aiki, ashe ya kai ni ne gurin 'yan community ɗinsu su ganni idan zan yi sai ya dawo ya shirya tafiya na. Miƙewa tsaye Nura ce tana faɗin, ikon Allah, na ko yarda da zancen ki, don duk inda muka tafi sai na ji ana cewa she's okay. Very pretty, will get a high level on this pretty. Sai da na yi mashi magana ya daina kai na ana faɗa min hakan dan ban son jin wannan kalaman daga bakin arna. Murmushi Raiha ta ce, a can bai nuna miki true color ɗin shi ba ne ko? Kamar yaya? Nuru ta tambaya. Murmushin takaici Raiha ta tare da fara faɗa mata duk yadda ya yi da ita a garin Ikko ɗin. Miƙa Nuru ta ƙara yi tsaye ta ce, na yarda da zancen ki gaskiya, don ni ma ya jawo wani abokin shi akan na yarda mu kwana tare da su su biyu, amma bai san ina jin lokacin da suke magana haka ba, sai na bijire mashi tun kafin dare na ce period ya zo mini. Miƙewa Raiha ta ce, na san ko ke can aka yi shi yasa na san kai ki can aka yi shi yasa na sa aka saka min ido a kanki. Shine na yi alƙawarin duk yarinyar da ya yi niyyar ɓatawa sai na ƙwato ta daga halaka hannun mugu azzalumi mayaudarin banza macuci kawai. Nan suka zauna suka yi ta hira akan yadda za su ɗau mataki a kan shi don kada ya ci gaba da abin da yake yi. Tun wannan rana suka ƙulla ƙawance da junansu inda ta rako Raiha tana mata godiya. Wannan kenan. Tun daga ƙofa yake ƙwala wa Mariya kira har zuwa cikin gidan. Mariya wacce ke duƙe tana wanke-wanke ta ji kiran a bazata ya mata yawa. Ta miƙe tana faɗin, gani nan baban Abba, lafiya dai ko kake kira daga waje babu ƙaƙƙautawa haka?
Ya ce cikin hasala, yanzu na ga malam a kasuwanmu yake ce min wai yaran nan yanzu ba su zuwa makaranta ko yaushe. Shi Abba ma sai ya makara kullum kafin ya zo, in ma har ya je ɗin ya ce yi magana. 'Yan uwanshi suka ce wai talla yake zuwa. Ta ce tallafa, tallan me? Wani kallo ya mata na ban yarda da ke ba. Ta ce ba gaskiya ba ne, in zai yi talla ai ban ɗora mashi ban faɗa maka ba, balle ma na san ba yarda za ka yi ba. Shi dai ƙila yara sun yi mai yawa yanzu bai gane zuwansu da rashin zuwansu, shi yasa ya faɗa haka. Yanzu ina suke? Ya tambaye ta tare da tsire ta da idanuwan shi. Ta ce sun tafi tun da ƙarfe 4 suna can. Ya ce ai zan tafi na gani ko suna makarantar. Ya miƙa mata ledar cefanen da ya yo. Ya ɗauki buta zuwa banɗaki, nan ta samu ta leƙen zaure ko Aliyu yana tafe, sai ko gashi ya sayar rataye da roban shi na talla a wuyan shi. Da sauri ta tare shi ta karɓi roba da kuɗi, ta yi mishi magana kuskus a kunne, yaron ya jiya da sauri ya bar gida. Kafin mai gidan ya fito ta ɓoye robar da kuɗin da sauri a ɗakin kayansu ta kama aikinta. Ya fito daga ban ɗaki yana faɗin yanzu zan tafi na gani idan suna can ko kuma wasa suke tsayawa yi a hanya. Ya fita tana ce mai a dawo lafiya, bai amsa mata ba dan a cike yake, ran shi a ɓace yake sosai. Dan shi bai wasa da haƙƙin iyalin shi a kan shi, don haka yake matuƙar saka ido akan al'amarin yaran shi da ma ita kanta matar tashi. Masauraro, ma haɗa kashi na gaba.